Murja za ta sake komawa kurkuku. Ana zargin da sa hannun Abba Gida Gida wajen fitar da Murja daga kurkuku. Har yanzu Sheikh Daurawa bai sauka daga muƙaminsa na shugaban hukumar Hisba ba.
Wallahi tallahi na rantse da girman da Allah wa Annabi Muhammadu, kun gama zubarwa da Hizba mutunci a jihar Kano. An gama zubarwa da Hizba mutunci a jihar Kano.
Girma gwamna, sai ka tsaya tsayin daka, in ba haka ba jihar ka za a lalata ma ita, don jihar ka za ta lalace.
Sakin Murja alama ne ta an rena Hisba, an rena shari'a. Ina 'yan Bala Jawo, ku dawo Kano, ku dawo Kano, a zo a ci gaba da Bala Jawo. An rena Hisba, an rena shari'a.
Fa yanzu muka samu labarin cewa Sheikh Aminu Daurawa ya yi murabus daga kan kujerarsa ta Hisba sakamakon sakin Murja Ibrahim Kunya da aka yi ba tare da bisa ka'ida ba.
Ina ga tabbatarwa cewa babban kwamanda janar na Hizba na jihar Kano, a Sheikh Al-Imam Amin Ibrahim Daurawa, yana nan a matsayinsa, ba saukar da ya ba resignation ɗin da ya yi.
Al'amari ya hargitse, ya rikice, kawai sai cece kuce ake yi akan wannan magana, wanda a halin yanzu ba abin da yake yamutsa hazo kamar wannan al'amari na Murja. Yanzu dai bayanan da ke fitowa su ne da dukkan alamu Murja za ta sake tattara kayanta ta koma gidan gyaran hali inda ta fito, saboda masana shari'a da sauran al'umma sun yi ca akan wannan magana. Masana shari'a a jihar Kano kamar irin su Abba Hikima Fagge, ɗaya daga cikin lauyoyi masu zaman kansu a Kano, ya bayyana cewa babu wata ƙofa ko alama, babu inda shari'a ta ba da dama akan wannan fita da Murja ta yi, wato fitar da ta daga kurkuku kwata-kwata ya saba da doka. Ita dai Murja tana zaune ne a kurkuku kamar da alƙali ya ba da umarni a ajiye ta, kuma ba za ta fita daga wannan kurkuku ba har sai zuwa ranar 19 ga wata, inda za a koma kotu a ci gaba da shari'arta. Kwatsam kuma ya aka karke ya aka karke, sai aka ji labarin cewa tun ranar Alhamis ɗin da ta gabata Murja tuni ta fita ta shaƙi iskar 'yanci. To wannan fita da Murja ta yi daga kurkuku ya ɗaure wa mutane kai, inda wasu ke zargin cewa abin yana da alaƙa da irin dangantakar da ke tsakaninta da gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf, wato Abba Gida Gida. Ma'ana dai ana zargin cewa babu yadda za a yi wannan al'amari ya faru na fitar Murja ba tare da sa hannun gwamna ba. To wannan dai abu yana nan ana jujjuya magana, inda mutane suke jiran bayanai akan hakikanin yadda aka yi Murja ta fita. Idan kuma doka aka sabawa ta fita, to tabbas sai fa an dawo an bi wannan doka, wanda hakan kuma yake nufin Murja za ta koma gidan gyaran hali, sannan kuma dole a gano waɗanda suke da hannu akan wannan fita da Murja ta yi. Yanzu dai kamar yadda aka sani, Murja ta fito kuma tana gida tana jiran tsammani, domin bata san abin da zai faru ba akan wannan hatsaniya da ake yi a kanta. Ga ma lokacin da ta dawo gida daga kurkukun, inda 'yan unguwarsu suka tare ta. Shugaban hukumar Hisba na jihar Kano, Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, ya yi magana a fusace akan wannan al'amari na fitar Murja, wanda har shi ne ma ya sa wasu ke tunanin malamin ya sauka daga mukaminsa na shugaban hukumar ta Hisba, sakamakon fusatar da ya na fitar da Murja da aka yi daga kurkukun.
Tun a zamanin annaba, annabi ya gaya mana cewa a zamanin Banu Isra'ila sun gamu da wannan musifa. Manya da 'ya'yan manya sun fi ƙarfin doka da masu ɗaurewa manyan gindi. Wanda ka kama shi kafin dare an maka waya ta fi 50. In ka kai shi kotu, alƙalin an masa waya ta fi 50. Sai a sa na gaba da shi ya kira shi, kai wannan shari'a muna da ra'ayi a ciki. Ba to in ka kama kashewa za kai? Ai wani za ka miƙa, in ka miƙa kai ka gama aikinka, in ka miƙa aka sake shi. In ka kama mutum ai ba ma ba ka da iko ka daki mutum ko ka mare shi, sai dai ka kama shi. In ka kama shi ka miƙa wa na gaba, na gaban ya miƙa na gaba ya miƙa na gaba. To in aka tare gaban kai ka miƙa ka fita, to kuma ya ce tafi.
Sai da yana yana ma gwalo. Ya za ka yi? Da za ka yi za ka abin sai a sa a yi haƙuri kawai da abin da ya samu. Kuma hakan ma alhamdulillah, yanzu wasu sai guduwa suke ta yi, suna cewa mun isa mu zo guri kaza, can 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 babu ire-iren mu ma. Mu nan ɗin da muke rena ɗan abin da muka samu, wani ya gudu ya ce mun isa mu taho guri kaza, nan babu irin mu, can za a sheƙi aya, ai abin da aka ga dama, ba ma za a ga motar Hizban ta wuce ba. In ce to ba komai ai, ko an dai rage iri, mugun iri. Bisa wani abin muna kallo sai mu shiru kawai, sai mun duba dokar mu, mun duba dokar abin, me ta ina za mu iya shigowa abin. In mun ga ba ta inda za mu iya shigo masa, shikenan kawai sai mu ce inna lillahi raji'una, Allah ya isa, sai mu wuce. Haka ake yaki a karama kalla. In kuma za ka iya fiye da haka, shigo kai ma za ka iya fiye da haka, shigo. A gani shi ne ana abin kawai mutum abin da za a iya kawai. Wanda ya fi ƙarfin doka bai fi ƙarfin ta Allah ba. Wanda yake ganin ya fi ƙarfin 'yan Hizba zai haɗu da Allah. Wanda kuma 'yan Hizba nan, ku ɗan talaka da muke ɗan harhana kun rage muku nauyi muke a lahira. Manyan da suka fi ƙarfin mu kuma ba su gani tara laifi suke yi. Ai a hana ka laifi ma taimakon ka akai. Wanda yake ga ya fi ƙarfin Hizba, shi yana takama ba wanda ya sai ya taɓa shi, ai tara laifi yake wanda zai je ya haɗu da Allah kuma bai san abin da zai faru ba. Amma kai talaka an koro ka gida, sai ka je kai ta tasbihi. Kai dama za mu iya danƙarka, za mu iya kama ka, sai bi ka da gudu mu kamo ka mu sa a mota. Ka ce malam, yanzu duk masu laifin nan sai ni kaɗai za a kawo? Mu ce to aka kai za mu iya kamawa, kai ma an kai ƙarfin da za ka kawo ba, sallama ka zabi. A yanzu baka fi ƙarfin mu ba, kuma mun rage maka saɓo, mun rage maka alhaki, mun taimake ka. Wanda kaga ya fi ƙarfin mun na ai bai fi ƙarfin Allah ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wani saɓan in kana yi, Allah sai ya fita sha'aninka. Wa umli lahu inna kaidi mati inna Allah la yumli lizalim hatta idza akhazahu lan yuflitu. Wani in yana ta laifi yaga yana samun kuɗi, yana laifi yana lafiya, yana laifi ya fi ƙarfin doka, yana laifi ba wanda ya sai taɓa shi, sai ya ɗauka ya sha. Sai ya je gaban mai abin inda ba lauya, ba kotun ɗaukaka ƙara, ba ƙarya, sai gane na ma an hana shi wasu abubuwan, a nan an rage masa hanya. Ya yi laifin da yawa, ya tara shi da yawa, ko bai tuba ba aka kama shi, sai je ya gamu da bala'in da shi kansa zai san ya tafka kuskure da ya ce ya fi ƙarfin doka.
To akan wannan magana ta Sheikh Daurawa ne dai wasu ke zargin cewa malamin ya yi murabus daga kujerarsa. Sai dai amma wannan labari ne na ƙanzon kurege, domin kuwa har yanzu malamin yana nan a mukaminsa na shugaban hukumar Hizba na Kano. Akan haka mun ɗauko wata wallafa daga shafin Abba Hikima Fagge, ƙwararren lauya a Kano mai zaman kansa, ga kuma abin da ya rubuta. Ko kusa bai kamata Malam Aminu Daurawa ya yi murabus ba, da babu gara ba daɗi. Kuma fifikon shugabancinsa akan wanda ya gabace shi a fili yake, amma akwai buƙatar shugabanni su ji tsoron Allah kuma su sani duniya na kallon su. Hakika wannan magana da Abba Hikima ya yi cewa shugabanni su ji tsoron Allah ba ƙaramar magana ba ce, domin idan har aka samu wasu suna da gata a dokance waɗanda doka ba za ta yi aiki a kansu ba saboda gatansu, to duk inda aka samu haka doka ta gama lalacewa, ta gama tarwatsewa. Hakan ne ma yasa shafin Dokin Karfe TV ya wallafa wasu tambayoyi ƙwarara guda uku da ya kamata shugabanni su ba da amsa. Tambayoyin da shafin Dokin Karfe TV ya wallafa su ne kamar haka. Bayan sakin Murja daga kurkuku, shin za a iya kama wasu idan suka aikata irin laifinta nan gaba? Wannan tambaya ta farko kenan, sai kuma tambaya ta biyu kamar haka. Mecece makomar mutanen da ke tsare yanzu haka saboda zargin yaɗa baɗala? Sai tambaya ta uku ta ƙarshe, ita kuma wadda take cewa, ina makomar ayyukan hukumar Hizba na tsaftace jihar Kano?